Yanzu haka dai za mu iya cewa al'amura na ci gaba da daidaita, inda rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Fansan Yamma, inda ake tsammanin suka kuɓutar da matar marigayi Mejo Janar Rabe, wanda 'yan bindiga suka hallaka a yammacin shekaran jiya. Yanzu haka dai operation ɗin da aka ƙaddamar da shi, wanda kuma tuni sojojin suka bazama daji domin ɓoyo, wato gano duk wata maɓoya ta masu tayar da ƙayar bayan. A wannan rana dai an samu tabbacin cewa rundunar sojin ta sanar da ta kuɓutar da matar marigayin. Tun bayan dai halaka marigayi a Mejo Janar Rabe, wato ake ta ci gaba da cece kuce da kuma takun saƙa. Ɓangarori da dama, masu sharhi da kuma masu faɗa a ji ɓangaren tsaro, tsofaffin sojoji da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Mutane ke ci gaba da suka da ma caccakar gwamnatin ganin gazawarta ta yadda aka kasa ceto rayuwar Janaral. Duk da rundunar sojin ta tabbatar da ƙoƙarin da take game da wannan al'amari. Sai dai bayan wannan aika-aika da 'yan bindigar suka yi, rundunar ta haɗa wani operation mai suna Operation Fansan Yamma, wanda a yanzu haka kuma cikin wannan tsari na operation ne aka yi nasarar kuɓutar da matar Mejo Janar ɗin. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya kuɓutar da sauran al'ummar, ya kuma dafa ma sojojin Najeriya domin samun ƙwarin gwiwa kakkaɓe irin waɗannan miyagu.